Tun dai lokacin wata ziyara da shugaban Najeriya Bola Tinubu zuwa jihar Filato a watan Afrilu da ya gabata, sakamakon wani harin ta'addanci a unguwar Rukuba da ke cikin garin Jos, inda aka yi asarar rayukan mutane 29. Shugaban na Najeriya ya alkawarin gwamnati za ta kafa na'urori na kula da tsaro na CCTV kamara guda 5,000, inda kuma zuwa yanzu gwamnatin ta soma kafa wayannan na'urori a muhimman wurare da ke birnin Jos da kewaye. To sai dai kuma wasu jama'a na gani cewar ba a nan matsalar take ba, kasancewar yankunan karkara ne aka fi samun matsalolin tsaro, musamman ma yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Musa Usman Yakubu ɗaya ne daga shugabannin matasa a garin Jos, ya ce matsalar tsaro a Filato ba a birni take ba.
Kamar Barikin Ladi, Bokkos, Riyom, sai gefen Mangu. Kaga kamar yanzu Mangu, in aka saka wannan CCTV a nan za ta fi amfani, ba a Jos North ba. Za mu iya zaman lafiya tsakanin mu da Kiristan 'yan uwanmu ba tare da an kawo wani CCTV ba.
Kenan kana gani ba shi da wani amfani a nan cikin gari da ma kewayen Jos?
A ai ana cikin gari yanda aka zo aka zuba su barkatai ɗin nan ba shi da wani amfani. Da a wannan ƙauyukan da ake samun damuwar tsaro, da a nan aka je aka zuzzuba, aka gano meye damuwarsu.
Zuwa yanzu ma dai hukumomin na jihar Filato na cewar na'urorin CCTV kamara guda 199 ne ake ƙoƙarin sanyawa a wurare daban-daban tsakanin garuruwan Jos da Bukur, kuma a cewar Alhaji Garba Wales, ɗaya daga shugabannin al'umma da ke Jos.
Idan da za a yi abin kamar yadda ake a kowace ƙasashen da suka ci gaba, abu ne mai kyau. In dai da hukunci a ƙasa, to wallahi abubuwa yana kyau.
Kana nufi kenan an kama mutanen ba a musu wani abu ne?
A to baka so da yawa ai zaka ga an kama masu laifi, zaka ga an sake komawa. Ni kaina victim ne, dan an kashe ɗana da wuka aka kashe shi akan waya, ba iya kama kowa ba. Dole na bar abu abin wa Allah, saboda idan jama'a suka san in aka kama su za a yi hukunci, zai rage wani abu.
Wurare da ake samun matsalolin tsaro a cikin Jos kamar anguwan Rukuba, titin Bauchi, mahaɗar Tina Junction, Gangare, Jami'ar Jos, Mado, Tudun Wada, Yalwan Zangam da ma wasu wurare ne ake sanya wayannan na'urori a halin yanzu. Mr. Gad Shamaki na daga cikin masu shirya tarurruka na zaman lafiya a duk lokaci da aka samu hargitsi, kuma ya bayyana min yadda yake kallon wannan lamari.
Eh to, gaskiya zancen CCTV nan yana da mahimmanci. Don yanzu ka san cewa duk duniya technology yana kan gaba. So mu muna gan cewa in gwamnati sun sa CCTV nan kuma sun sa masu kyau, zai amfani.
Wasu na gani ya kamata a sa a yankunan karkara inda ake samun matsaloli na tsaro.
Akwai hanyoyin da 'yan ta'adda, barayi suke biya kowane community tsakanin local government ɗaya da wani.
Na nemi ƙarin bayani daga ɓangaren gwamnatin Filato. Ko shin gwamnatin Filato ce ke sanya na'urorin ko gwamnatin tarayya? To amma hakan bai yiwu ba. Inda daraktan watsa labarai na ofishin gwamnan Filato, Mr. Gyang Bere, ma daidai lokaci da na haɗa wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. To sai dai masana tsaro na gani ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai na sa ido kan na'urorin, kasancewar wani abu ne sabo da ta bullo da shi tsakanin al'umma, da yadda za ta cimma ƙudurinta na shakon matsalolin tsaro a sassan jihar Filato baki ɗaya. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.